Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni, yana nufin da shi da al'ummarsa gabaki ɗaya. A can baya ce faƙin wajhaka liddini hanifa, wajhaka liddini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. To a nan ya ce Annabi ya tsaya daidai da zuciyarsa da zatinsa da fiskarsa duka, ya tsaya daidai akan hanyar addinin Allah wanda yake addinin gaskiya hanifi ɗin nan. To a nan yanzu ya ce munibi na ilaihi, da kai da jama'arka duk gabaki ɗaya ku zama masu komawa ga Allah, domin inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Ubangiji na ce masa summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Kullum muna gaya maka ka bi hanyar Annabi Ibrahim madaidaiciyar hanya ɗin nan. To shi Ibrahim la halimun awwahun munibun, mutum ne mai kyakkyawan hali, mai haƙuri, mai tsananin komawa ga Allah, mai dawowa zuwa ga Allah. A wani wuri a cikin Suratul Zumari Allah yana ce mana wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku komar da ku da al'amarinku duk kuma yaro zuwa ga Allah, ku koma ga Allah, ku sallama masa. Sannan ya ce mana wattabi sabila man anaba ilayya, idan ka zo duniya ka tadda iyayenka suna kan hanyar Allah daidai, madalla, sai ka biyo su ku dawo tare. In baka samu iyayenka kan hanyar Allah daidai ba, ka rabu da hanyar su, ka dai kyauta musu a zaman duniya, amma ka bi hanyar wanda ya ɗauko hanyar dawowa zuwa gare ni, mai ina ba kenan. Ubangiji yana cewa wa yahdi ilaihi man anaba, Allah yana shiryar da wanda ya inaba, wato wanda ya koma gare shi, Allah ya shiryar da shi zuwa gare shi. Domin akan ce ud'u ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka. To wannan mutanen da za a kira suna cikin kafurai kenan, za a kira su zo su shiga hanyar Allah Ubangiji. Idan ko sun zama musulmi, sai a ce musu wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah Ubangijinku. To idan an ɗauki hanya zuwa ga Allah ɗin nan, a nan ne ka ji Qur'ani ce what, in ya ce wancan ud'u ila sabili rabbika, to in an samu kafiran sun musulunta, sun shiga musulunci, to sai annabi Allah cewa annabi wad'u ila rabbik, ka kira su, da dai ka kira sun shigo hanyar Allah ko, to yanzu ko ka kira zuwa ga Allah, wad'u ila rabbik, ka kira zuwa ga Allah Ubangijinka. To shine Ubangiji yake cewa wa yahdi ilaihi man anaba, Allah yana shiryar da wanda ya inaba gare shi, wanda ya koma gare shi ya sallama masa gaba ɗaya, to Allah zai shiryar da shi zuwa gare shi, zuwa ga hanya, zuwa ga Allah din. An wuce maganan hanya, Zuwa ga Allah, wa yahdi ilaihi man anaba. Su wane ne suka yadda da wannan? Sai ce allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tanma'innul qulubu. Wanda suka yi inaba ɗin nan su ne muminai wanda zuciyoyinsu sukan natsu ne da ambaton Allah. Ambaton Allah, akwai mutanen da in bacci ya so makama su, da ka kawo maganan kuɗi inda za a ci riba sai bacci ya ɗauke. Akwai mutanen da in kana hira da su sai bacci ya so makama su, da ka kawo maganan siyasa sai bacci ya ɗauke. In ka kawo maganan mulki bacci ya ɗauke. Kawo mu Fulani, in ka kawo maganan inda ake samun kiwo shanu su yi kyau sai bacci ya ɗauke. Waɗansu ko in ka ambaci mata sai bacci ya ɗauke. To Allah ce mumini kam da ka ambaci Allah to madalla, yanzu ne ka ambato masa abin da zai ja masa hankali. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Lalle su mu'minai kam Allah ake ambata musu zuciyarsu ta ji daɗi ta natsu. Bayan kaɗan za su ji kira wajen Allah, ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, ya ke rai wadda ta natsu da Allah da zikirin Allah, ki koma zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Shine wato wazkur isma rabbika wa tabbattal ilayhi tabtila, ka ambaci Allah ka yanke komi ka zubar ka koma ga Allah gaba ɗaya. Shine inaba zuwa ga Allah. Munibina ilaihi, ku zama masu komawa gaba ɗaya zuwa ga Allah, ku muminai mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Annabi. Wattaquhu, ku ji tsoronsa shi Allah. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus sala. Ko ka koma ga Allah ka zama na Allah, ka zama majzubi, ka rabu da komi ka koma ga Allah, fa sai ka hada da sallah. Ka ji tsoron Allah, ka bar aikata abubuwan da Allah ya haramta. Kar ka ce kai majzubi ne, ka riga ka koma ga Allah, baka damu da komai ba sai Allah. To duk da haka ji tsoron Allah, abin da Allah ya haramta ka haramta wa kanka abin. Wa aqimus salata, kuma ka tsaya kai sallah kaman mahajubi, kana majzubi din kai sallah sosai kaman mahajubi. Wattaqu wa aqimus sala wala takunu minal mushrikina. Kar ka bar sallah balle ka zama mushriki. Kada ku bar sallah balle ku zama mushrikai. Kun ji dai Qur'ani yana cewa kar ku bar sallah balle ku zama mushrikai. Barin sallah shine shirka. To idan mutum ya ga ƴan uwansa musulmi sun yi alwala sun yi sallah ya ce musu mushrikai, yana magana da maganan Allah ne ko yana magana da maganan shedan? A maganan shedan dai. Allah kamar ya ce wa aqimus sala wala takunu minal mushrikina, ku tsayi da sallah kar ku zama mushrikai. Wanda ya bar sallah shine ake kiransa mushriki a musulunce, ba wanda ya sallah ne ake kiransa mushriki ba. Allah ya faɗi mutane ya kasa su kashi uku, zaka ji su a cikin lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tihumul bayyina. Ya kasa mutane kashi uku, ga muminai, ga arna masu bautan dodo suna ake kiransu mushrikai, ga Ahlul kitabi su ne nasara, kashi uku kenan. To ainihin yahudu da nasara muna da ƴan zumunta tsakanin mu saboda sun yarda da annabawa, sun yarda da tashin kiyama, sun yarda da Allah, sun yarda da sakamako. Yahudu da nasara inda muka sha bamban, mu mun yi imani dukkan annabawan Allah gabaki ɗaya, su ko sun ware Annabi Isa ba sa son sa balle su yi imani da shi. Mu ko dukkan annabawa muna son su muna bin su. Su kuma nasara sun ware Annabi Muhammadu ba sa bin sa. To saboda haka muka samu bambanci tsakanin mu da su. To ka kashi uku kenan, muminai da Ahlul kitabi su ne Yahud da nasara, da mushrikai masu tsafi. To in kaga masu sallah kace musu mushrikai, ba dai waɗanda Allah ya kira mushrikan ne ka kira su mushrikai ba kenan. Wannan mushrikan kai ne ka faɗa da kanka, ba Allah ne ya faɗa ba, ba kuma annabi ne ya faɗa ba. Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli wattaqullah, kar ku yadda ku wuce gaban Allah gaban annabi ku yanke hukunci. Saboda haka nake jawo hankalin mutanen da kafiran ƙasar waje suka saye su, suka turo mana su, wanda suke so su kankanta yawan musulmi su yawanta sunayen kafirai. Duk wanda yake ganin masu sallah ce musu kafirai, fatansa kafirai su fi su yawa, musulmi su zama ƴan kaɗan manorati, har kowa da kowa ya zo ya hausu. To saboda haka waɗannan abubuwa duka don Allah a janye su. Kai kanka ka san ƙarya kake yi. Idan dai ka gama haddacin Qur'ani Wanda yana zuwa umra, yana zuwa haji, in kace masa kafiri, kai kanka ka san ƙarya kake yi, kai dai kana waɗansu mutane aiki ne, amma ka san ƙarya kake yi, ba kafiri ba ne. Da kafiri ne ba zai haddace Qur'ani ba. Qur'ani Allah ya ce la yamassuhu illa al-mudahharuna. Littafin nan na ban yadda ko musulmi ya taba shi ba sai yana da tsarki. Kafirai kuma Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da min hadha. Kafirai najasa ne, ban yadda su zo kusa da Makka ba, balle su zo kusa da ɗaki na mai alhurma. Kenan kafiri fa ya fi shadda muni, domin shaddodi a Makka ba wanda ya san iyakan sai Allah. Shadda shadda a Makka ba, banda Allah ba wanda ya san iyakan shadda a Makka, ba hana ba. Amma an hana kafiri zuwa Makka domin najasarsa ta fi najasar shadda. To ko kai limamin waɗancan mutane ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka jefa a shadda wanda muninta bai kai munin kafiri ba, balle Allah da kansa ya ɗauki Ƙur'aninsa mai tsarkin nan ya jefa cikin abin da ya fi shadda najasa? To ka san kai wa Allah ƙarya kenan, ka ƙaryata Qur'anin da ya ce la yamassu illa al-mudahharuna. Ka faɗa masu Qur'ani ma da ta najasa wanda sun fi shadda najasa, kuma Allah kace da gangan ya jefa Qur'ani sa mai tsarki cikin najasa. To wannan magana tsakaninka da Allah. Saboda haka Allah annabi yake cewa man qala li akhi ya kafiru faqad ba biya aduma. Duk musulmin da ya faɗa musulmi dan uwansa kafiri, take take ya zama kafiri. Ɗayansu take ya zama kafiri. Wanda aka ce masa kafiri, in kafiri ne shikenan, wanda ya faɗa masa kafiri ya huta. Shin Kirista in ka ce masa Kirista ransa zai ɓaci? Ba zai ɓaci ba. Jews ba Yahude, in ka ce masa ba Yahude ransa zai ɓaci? Ba zai ɓaci ba. Mun sha ganin arna a ce masa kai sallah mai ce in na yi sallah tsafin gidanmu zai kare. Mun sha jin. To saboda haka a jefar da waɗannan maganganu na ƙarya, a dawo kan gaskiya. Duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya zama musulmi. Allah ce kai ba la ilaha illallah ko sallama yayi maka dole ka ɗauke shi musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Ban yadda ga gamu da mutum ya ce maka assalamu alaikum kace ƙarya kake kai kafiri ne ba, balle fa la ilaha illallah, balle sallah. To duk wannan abubuwa ana yin su ne don biyan bukatan waɗansu, a karɓo daloli a yi canji a ba su nerori, a rushe musulunci. Yukhribuna buyutan bi aidihim, suna rushe musuluncin da suke dawa da hannunsu. Duk wanda ya kira jama'an musulmin nan har yawansu ya ce duk kafirai ne sai sun shiga wata ƙungiya ne suke zama musulmi, to wannan ya rushe musuluncin da yake da'awar wai yana ciki. Duk mutumin da ya ce musulmi kafiri in ji annabi, ɗayansu ya zama kafiri. Wanda aka gaya masa kafiri in ya zama kafiri, wanda ya faɗa ya huta. Amma fa in bai zama kafiri ba, an yi cajin wannan mutumin da caji uku, kowane guda ɗaya zai mai da shi kafiri. Na farko, mutumin da kace masa kafirin nan, ka sha jin yana faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ka sha jin yana kwaikwayon ladan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka je aikin banza, wannan ba zai mai da kai musulmi ba sai ka shiga ƙungiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan mutum ka sha jinsa yana karatun Qur'ani ko cikin sallah ko wajen sallah, kace aikin banza, wannan duk bai sai mai da kai musulmi ba sai ka shiga ƙungiya. Na uku na ƙarshe, wannan mutum ka san yana yin khamsus salawati kullum, sallah biyar, kace aikin banza, wannan duk ba zai mai da kai musulmi ba sai ka shiga ƙungiyar mu. To da Allah, wanda aka caje shi da wannan guda uku wanda kowane ɗaya mai da shi kafiri, yaushe zai samu zaman lafiya bayan ya kira musulmi kafiri, musulmin bai zama kafiri ba? Sai ran da zai mutu ne zai ga mamaki. Mala'iku za su zo gaban sai gashi yau zaka mutu. Annabi ya ce duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Annabi bai faɗin magana ta tashi. Waɗanda kace musu kafirai ba su zama kafirai ba. Mu kuma ba za mu iya ƙaryata annabi don ka samu shiga aljanna ba. Me ya saura kenan? Ka zama kafiri. To haƙiƙa wallahi tallahi duk waɗannan mutane masu kiran musulmi kafiran nan, wallahi kafirai za su mutu sai da in sun tuba. Wallahi Allah yana da farala da yawa, mai wani cikin sakan 3, minti 3, Allah ya ba su tuba, su tuba tsakaninsu da Allah. Amma in ba haka aka yi, wallahi kafirai za su mutu, don ba za a ƙaryata annabi don wani ya zama musulmi shiga aljanna ba. Ko annabi baya faɗin magana ta tashi.
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka dan Allah kada kilu ta jawo bau, a je a karɓo daloli masu yawa a canja ba ku ƴan nero, ku zo kuna zagin addini, kuna kafirta musulmi, kuna zagin waliyai. Wannan duka kuna rushe mana ƙarfi, kuna hana mana zaman lafiya. Don Allah don Annabi ku janye mu tubar gaba ɗaya da mu da ku duka mu zauna lafiya. Allah dai ya ce munibina ilayhi wattaquhu, mu zama masu komawa ga Allah dukan mu, mu ji tsoron Allah, wa aqimus salata, mu tsaida sallah, wala takunu minal mushrikina, ku tsaida sallah don kada ku zama daga cikin mushrikai. Kaga kenan wanda ya tsaida sallah ya fita kenan, bai zama mushriki ba. Har ma Annabi yana cewa, man ra'aytumuhu yata'ahadu al-masjida fashhadu lahu bil imani. Wani lafazi, idza ra'aytumur rajula yata'ahadu al-masjida fashhadu lahu bil imani. In kun ga mutum yana kaiwa da kawowa zuwa masallaci, to ku mashaida shi mumini ne. Bayan saukan innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Kar ku zama mushrikai, kar ku zama daga cikin mutanen da suka wata kira faraqu dinahu, wanda suka rabu da addinin su, ko kuma farraqu dinahu, wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya ƙungiya. A wannan wuri hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fassara wannan wuri da cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, waftaraqat ila 72 firqa, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida, wa hiya allati takunu ala ma ana alayhi wa ashabi al-yawm. Yace ba Annabi Musa ya zo da addinin gaskiya na Allah, mutane suna kan addininsa na gaskiya. Bayan ya tafi, sai da aka rarraba addinin ya zama kashi 71 kamun Annabi Isa ya bayyana. Kowane kashi ya ja daga ya ce shine kan gaskiya a cikin kashi 71 ɗin nan. Nasara kuma da Annabi Isa ya bayyana, suka bi shi, suna kan addini guda ɗaya na gaskiya. Kamun Annabi Muhammadu ya bayyana sallallahu alaihi wasallama, sai da ƙungiyoyin Kiristoci daban-daban suka zama 72 kamun bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga haka ko? Ni kuma daga nan zuwa tashin duniya, ga mu yanzu muna kan addini guda ɗaya, ni da ku, ina ga sabbai kenan. Amma kamun tashin duniya sai al'umma ta sai ta raba addini na, ta kasa shi kashi 73, kuma dukkansu mutanen bid'a ne, ba mutanen sunna ba ne, sai guda ɗaya tak wanda take Ahlus sunnati wal jama'a. Su Ahlus sunnati wal jama'a malamai sun yi ittifaqin cewa mazhabar Maliku mazhabar Ahlus sunna ne, mazhabar Abu Hanifa mazhabar Ahlus sunna ne, mazhabar Imam Shafi'i mazhabar Ahlus sunna ne, mazhabar Ahmadu ibn Hanbal mazhabar Ahlus sunna ne. Akwai mazhabobi da yawa waɗanda suke sun shafe, wanda ba riga an dawwana su ba na Ahlus sunna, amma kuma na ahlul bid'a suna nan da yawa. Za a bincika, a bincika, sai a tadda su sun kai wajen 72 daban-daban, 72. Amma dukansu sai sun ziyarci wuta. Waɗansu in sun shiga wutar ba sa fitowa, waɗansu kan sun shiga za su fito. Kamar wannan in sun shiga ba sa fita, irin su Yazidiya. Yazidiya mutanen da suke kaddasa Yazidu ibn Muawiya, suka zama ƙungiya musamman mai zaman kanta, suna kirari idan Ahlul Baiti da jama'an musulmi sun yi kirari wa Hassan da Husaini, su kuma sai su yi kirari wa Yazidun da ya kashe su, suna tsarkake shi, har abin ya kai su ga cewa ba su yadda a la'anci shedan ba. Aka ce gashi Allah ya la'anci a Qur'ani, ce a waɗansu mutane suka sa wannan la'anoni, Allah ba zai la'anci shedan ba. Kun taɓa ganin mai tauhidi irin shedan?
Ai jarrabawa aka yi da shaidan da mala'iku, shaidan ya ci jarrabawa, mala'iku suka faɗi. Allah ya ce bai yadda ai komi sujjada ba sai shi, shi kadai. Daga ba sai Allah ya kawo jarrabawa, sai jewa mala'iku ce usjudu li adama. Iblis ya ce shi dai bai manci asalin cewa kar ai wa komai sujjada sai shi ɗin nan ba, sai ya ki sujjada. Ka san ai wannan baka masa a tauhidi a batan su fa. To duk wannan kungiyoyi ne iri-iri, amma alhamdulillahi duk mutumin da yake kafirta musulmi baya cikin Ahlus sunna, domin haka hadisai suka ce, haka malamai suka ce. Duk masu kafirta musulmi, masu zagin ɗariƙu, masu zagin wali ba Ahlus sunna ba ne. Kwanan nan nake ji a rediyo abin tausayi, abin mamaki, wani tafsirin da aka ɗauko a Jos aka sa a gidan rediyon tarayya na Najeriya, aka zo wajen matsafa da tsafi, sai Jalatu da Uzza da Tijjani da Abdulkadiri. Kaji wai tsafi, kayan tsafi su ne Latu da Uzza da Tijjani da Abdulkadiri. Dan Allah wannan musulmi ne yake magana? Sidi Abdulkadir wanda Shehu Ɗan Fodiyo babban almajirinsa ne, Abdullah babban almajirinsa da duk duniya ba wanda ya san iyakan manyan waliyan da sun samu matsayin walittaka ta hanyar Sidi Abdulkadir. Aka ce wai shi ne dodo, in ka ji an faɗi mushrikai to mabiyansa ne mushrikai. Shehu Tijjani banda Allah ba wanda ya san iyakan mutanen da suka amfana da shi, suka zama bayin Allah, masu fuskantar Allah, masu zikirin Allah, masu haddace Qur'ani ta hanyarsa don rataya da shi albarkarsa. Amma kajo shi ne dodo. Don Allah wannan da jin wannan kasan ba maganan musulmi ba ne, maganan wanda waɗansu mutane suka haya ne suka mai da shi nasu. Zan nanata a gidan rediyon tarayya na ji wannan bai kai kwana 6 ba. Da aka yi maganan mushrikai masu tsafe ce Latu da Uzza da Tijjani da Abdulkadiri. Daga Jos aka ɗauko wannan tafsiri aka sa a gidan rediyon tarayya. Don Allah wannan akwai zaman lafiya cikin wannan? Munibi ne to a cikin addini da in Allah ya yi magana, annabi ya yi magana, to dukkan wanda ya yi magana maganarsa ta saba wa maganar Allah da annabi ƙarya yake yi, ya yi ƙarya. To abinda ba gano cikin maganar Allah da maganar annabi ba, akan koma a ga shin manyan malamai menene suka gano cikin abin da ya rufu ɗin nan, domin sun fi mu zama wajen Allah wajen annabi, sun fi mu sanin maganar Allah da annabi. Abinda sa annabi ya fi kowa sanin maganar Allah, shi na wurin Allah ne kullum. Abin da yasa sahabbai da malamai suka fi kowa sanin maganar annabi, kullum suna wajen annabin ne, ana jalisu man zakarni in ji Allah, annabi kuma yana ce almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka suka fi kowa sanin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ni da nake magana da ku ɗin nan, ni ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ne, amma saboda zama da Hausawa sai na iya magana Hausawa, sai na kamar ma Bahaushe. Saboda haka malamai sun fi kowa sanin maganar Allah da annabi, sun fi kowa zama wurin Allah da zama wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Munibina ilai wattaquhu wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Suka zama ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana jin daɗin abin da take kai, wai shine gaskiya. Ka ji mutum wai shi musulmi ne, amma ya zagi Abubakar ya kafirta shi, ya zagi Umaru ya kafirta shi, ya zagi matar manzon Allah Aisha, ya zagi matar manzon Allah Hafsa, ya ce wai shine akan gaskiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, mu dai mun gode wa Allah, hakika Allah ya sani dukkan annabawa gabaki ɗaya mun yi imani da su, mun yarda da su, amma annabinmu shugabanmu shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko mun yarda da shi da dukkan sahabbansa, ba mu da abun ki ko guda ɗaya cikin su, dukkan su abun girmama ne a wurin mu. Wannan shine mazhabar Ahlus sunna. Baka da iko ka fidda sahabi ɗaya ka ce ba adali ba ne. Idan wani abu ya faru tsakanin su ma ka karanta a cikin tarihi, sai ka sa abin kashi biyu. Annabi ya ce wanda ijtihadi ya gane gaskiya a bashi lada biyu, wanda ijtihadi bai gane gaskiya ba ya fi masa nubinsa a bashi lada ɗaya. Watakila ijtihadin su ne ya saba. Ali ibn Abi Talib ya ijtihadi, ya samu gaskiya, ya samu lada biyu. Muawiya ibn Abi Sufyan ya ijtihadi, bai samu gaskiya ba, Amma an yafe masa abin da yayi, an ba shi lada ɗaya domin ijtihadin sa yayi kuskure. To haka yake faruwa cikin kowane lamari. Haka kuma dukkan waliyan Allah mun yarda da su, muna son su, wanda muka taɓa jin sunan su da wanda ba mu taɓa jin sunan su, duk muna son su, mun yarda da su. To wannan shine aqidar Ahlus sunna. Duk wanda Allah yake son sa, kai ma ka so shi. In an ce auliya'ullahi, to kar ka ce masa aduwullahi. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, farihuna, suna murna, bima ladaihim, da abin da yake kansu. Inda za ka gane Ahlus sunna da ahlul jama'a, Ahlus sunnati wal jama'a da ahlul bid'a. Shin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a gina masa masallaci, a tsawaita ginin don a yi masa zikiri da sallah a ciki. Fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati. An yi cigiyar kaya a masallaci, annabi ya ce kada Allah ya sa ka gane kai mai cigiya. Innama buniyatil masajidu lizikri was salah. An gina masallatai don a yi zikiri a yi sallah, ba don a yi cigiya ba. To a nan yanzu idan ka je wani masallacin musulmi ka ce musu kun gama sallar la'asar, eh, to mu muna so mu yi zikirin juma'a kamar yadda Allah ya umurni a yi zikirin juma'a. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To mun yi sallar la'asar a fili, muna ganin alamar kaman hadiri, wurin namu babu rufi, saboda haka muke za mu shiga cikin masallacin nan mu yi zikirin juma'a. In sun barka kayi, masallacin na Allah ne, in sun kore ka to ba masallacin Allah ba ne, masjidud dirari ne. In sun kore ku sun ce ba su yarda musu wani abu shi zikirin juma'a nan ba, Allah ce ku ƙyale su. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Duk azzaliman duniya ba azzaliman da suka wanda suka hana zikirin Allah a masallacin Allah, in ji Allah. Shi musulunci yana tafi da ma'aunansa a fili, ba dama a nuna masa yadda zai bi, shi zai nuna maka yadda zaka bi. Musulunci bai so wani ya wuce gaban sai zo mu bi ta nan, a'a baka isa ba. Shi zai wuce ka bi shi ya nuna inda zaka bi. Wala takunu mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا ذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. Dama munibi da sun ne masu yawan zikiri kamar yadda Qur'ani ya faɗa dai. Wa yahdi ilayhi man anaba allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi. Saboda haka je wa iza massan nasa durrun da aurabban munibina ilayhi, idan wahala ta samu mutane to nan ne fa za a yi zikiri. Mu taru a masallaci mu roƙon Allah. In an taru nan fa zikiri za a yi, ko an rasa ruwa, ko annoba ta zo, ko wani bala'i ya fuskanto, sai a taru, mu taru a masallaci jama'a. Gobe ana taru a masallaci za a yi addu'a, a yi zikiri kenan ake yi. To ku ba za ku taru ku yi zikiri ku yi addu'a ba sai wahala ta zo, in ji Allah. Wa za masan nasa durun da aurabbahum munibina ilaihi, sai wahala ta same su sai su zo suna addu'a, sun koma ga Allah a lokacin. A ja kaza guda 1000, a ja kaza guda 100, a ja kaza guda 100, a ja kaza guda 100, ai ta addu'a, amma an gano wahala ne. To me yasa ba za ku yi kullum ba? Wa za masan nasa durrun da aw rabban munibina ilai thumma idza zaqa min rahmatan, amma fa in ya ji yadda su daɗi, abin da yasa suka taru suke addu'a suke zikiri a masallacin nan ko a filin idi, wahalar da suka gani ta rashin ruwa ko kuma bala'i annoba ko wani yaƙi ya tinkare su, ko wani abu ne na damuwa yasa suke zikirin nan. Idan Allah ya yaye musu, ya kawo jin daɗi, Idza fariqun minhum bi rabbihim yushriku, daga nan waɗansu daga cikin ba za su sake taruwa su yi zikirin ba, sai sun ko wannan bala'in ya sake dawa. Fariqun minhum, wasu daga cikin su, amma masu yi kullun kan suna yi kullum. Idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Shin da awullaha mukhlisina lahu din da ake cewa in jirgi yayi tangal tangal, ko mota ta yi tangal tangal, ko jirgin ruwa ya tangal tangal, duk mutane hankalinsu ya koma ga Allah. A wayyo Allah, wayyo Allah, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Mukhlisina lahu dina. A lokacin Allah ya ce matsafa ne ma, amma lokacin sun tsarkake addinin su ga Allah. Shin sallah suke cikin jirgin? A'a, zikiri suke yi. Ashe zikiri shine ikhlasi. Ashe masu zikiri sune mukhlisina lahu dina din. Tunda arna ma an ce yin suna wayyo Allah, wayyo Allah, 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 Allah yana kiran yau da yakan mukhlisina lahu dina. Yau kan sun tsarkake wa Allah ambato da ibada. Yana muƙabala da ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan. Anan ana ambaton andadan dodanni wa wannan mai irin tsafi. Shirkun khafiyun kuma mutum ne musulmi mumini, amma zuciyarsa ta fi rataya da wani abu na sababi akan Allah. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In ka zama mumini dole ka dogara da Allah. Komi ya same ka Allah, komi ka samu Allah. Kar ka dogara da komi ka bashi ƙarfi, kai dai ka ba Allah ƙarfi. Shine mumini. Akwai wani bawan Allah ana kiransa Ma'ruful Karkhi, ya je wani gari, to an san irin mutanen nan wanda ba ruwansu da komai sai zikiri ɗin nan. To da ya bi limami ya yi sallah, limamin ko yana so ya masa wa'azi ne, da aka yi sallah aka gama assalamu alaikum, sai ce a malam Ma'ruf, malam Ma'ruf, shin wace sana'a kake yi ne ka ci abinci? Yace ga ta malam, bari tukun mai da sallar da na bi ka tukun baka amsa. Sai ya tashi ya mai da sallah, ya ce kai ɗin nan wanda baka yadda Allah ne mai ba da abinci ba, baka yadda Allah ne mai halitta ba, to Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum. Saboda haka ba zan bi ka sallah ba, tunda dai baka yadda Allah ne mai ciyarwa ba, to baka yadda ko Allah ne mai halitta ba. Saboda haka in ba tawakkali mutum ya zama mushriki, amma shirkun khafiyun yana cikin musuluncin ne ya dogara da wani, wani ya zama shine kayan dodonsa, bai dogara da Allah ba. Shi yasa hadisi yake cewa mushriki amma koyayye, shirkun da ba zai kai shi wuta ba, shi musulmi ne, amma dai imaninsa bai kai shi dogara da Allah ba. Akwai shirkun akhfa min dabibin namlati ala safai fi lailati zalma'i, shi kuma ya fi komai ɓuya, shi shirkun khafiyun. Wannan kuwa na hajubai ne, duk mutumin da bai san marifa ba to yana tare da wannan hijabin, wannan hijabin shi ke ce masa shirku. Wancan an ce fala taj'alu lillahi andadan na farko kenan mai tsafi bayyananne, shi ko na biyu sai a ce fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku bauta kowa tare da Allah. Kowa aka ce kowa, ka kama Allah shi kadai, ka rabu da kowa. Wala Ubangiji ya ce fala tad'u ma Allahi ahadan, ana so a raba shi da shirkun khafiyun kenan. Amma shirkun akhfa sai ka ji Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an, komi ma ka jefar da shi ka koma ga Allah, ba wai kowa ko dodo ba, a komi ma shay'an, kamar yadda mai alari ke cewa idza ataita fa idza ataita ila salati fa farrin qalbaka min ad-dunya ma fiha washtagil bi muraqabati wulaka alladhi tusalli li wajhihi. Idan ka zo zaka yi sallah to ka ɗauki duniya da abin da yake cikin duniya duk ka jefar da shi daga zuciyarka, ka fuskanci Allah. To anan in ka iya jefar da komi na duniya cikin zuciyarka ka fuskanci Allah, ya za ka iya jefar da masallacin da kake ciki ka koma ga Allah? Kaga wannan ba zai ba wurin mahajubi kenan. To wannan yana dole ka zama wa abudullah wa la tushriku bi shay'an din kenan. Wa idza zanna an-nasa rahmatan idza hum yurikun liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. Suna yin haka ne in wahala ta zo su koma ga Allah, in daɗi ya zo su koma cikin sha'aninsu na duniyarsu, in kafirai ne cikin kafircinsu, in mutane ne hakan nan su koma cikin sha'anunukansu na duniya, su mance da Allah. In daɗi ya dawo, ainihin martabobin da musulunci yake da su, wanda Jibrilu ya yi magana da annabi a kansu, annabi Jibrilu ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam hijira tana da shekara 10, ya zo cikin wata tufafi farare sol, cikin wasu tufafi farare sol da kyakkyawan gashi baki kirin, ya zo cikin sahabbai ba wanda ya sani duk cikin taron, ko ba alamar ya fito tafiya ne. Ya zo kusa da annabi ya zauna, da ya sallama ya zauna ya kawo gwiwoyinsa kusa da annabi, ce zan yi tambaya ya Rasulullahi. Ce tambaye ni mal islamu, shin meye musulunci? Annabi ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tuti az-zaka wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata ilayhi sabila. Jibril ce gaskiyarka, sadakta, gaskiyarka. Mal imanu, me imani kuma? Al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwi wa murrihi. Yace sadakta, gaskiyarka. Mal ihsanu, me ihsani kuma? Yace al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsan dai ka bauta Allah kaman kana gaban Allah, kaman kana ganin Allah. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ma baka ganin sa ka tabbata kaman sarkin makafi ne jo gaban sarki ya faɗi yayi gaisuwa. Gaishe ka sarkin makafi. Sarkin makafi dai bai ga sarki ba, amma sarkin makafi ya san sarki yana kallon sarkin makafi. To tsakaninka da Allah ko baka ganin sa, ka tabbata yana ganin ka. To haka martabobin suke, Islam da iman da ihsan, kowanne yana da hawa uku uku kamar yadda muka karanto cikin ayoyi kwanan baya. Misalin wannan, dukkan musulmi ne gaba ɗaya, da shi mai Islam ɗin wanda shi ne tushe, shi ne gaba gari, da wanda ya ci gaba ya kai makamin imani ɗin, da wanda ya ci gaba ya wuce nan ya kai makamul isani, duk a cikin abu ɗaya muke, shine musulunci, amma hawa hawa ne. Hum darajatun indallah. Allah ya ce su mutanen hawa hawa ne. Kamar mutum uku ne suka tashi daga nan, kowa da damuwarsa. Na farko za su ka tafi Abuja. Na farko ya je Abuja daga nan Kaduna. Da ya je Abuja, wato kuka yayi tayi, yana wa abokansa kuka, ni wallahi damuwa ta ishe ni, ga bashin bankuna, ga bashin abokai, iyalai na har sun soma barin gidana, ba san yadda zan yi ba. Sai wani abokin ya kai ka zo yanzu in ka je Abuja su wani su ne da komai yanzu Abuja, in ka je kai masa kuka tare ku tashi, kowa ya san ku tare, in ka je kai masa kuka wannan duk Allah zai yaye. To in zan je in ma Abuja zai bani kuɗin mota, ni dai in ka dawo ka biya ni ga kuɗin mota. Sai ya tafi Abuja, ya je wurin babban mutumin da ya je wajensa zai masa kuka din. Da ya je ko ya same shi ya masa kukan abin da ya dame shi, ina ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, yaushe za a koma? Ce to ai ni wurin ka na zo sai ka sallame, to shikenan ba komai. Gashi kuma ka zo amma yara sun dawo daga makaranta, boys quarter namu ya cika, kai ina direba, zo ka fidda motar nan. Sai direba ya fidda mota, ku sa masa katifa a ɗakin mota, ai mashin shimfiɗa. Sai aka mashi shimfiɗa a cikin ɗakin mota. Washe gari aka sallame shi, aka biya masa bukatarsa. Ya zo yana kuka yana godiya, ya komo Kaduna, a Abuja ya kwana. Shine maqamul Islam kenan. Na biyu kuma Moloniya ne, da ya je Abuja, Hilton Noga ya je, ya ce yana so a bashi suit, wato akwai wuraren da akwai ɗakin da in ka karɓa za ka biya kullum dare 120,000 kowane dare za a samu ɗakin a Hilton Noga. Shi kwatan ya sauka. Na uku na ƙarshe, shugaban ƙasa ne ya aika abokinsa ne, ba mu san inda ya saukar da shi ba, ko a Bila ko a ina, ba mu san inda ya saukar da shi ba. Duk mutum uku ne na suka kwana a Abuja, wa zai ga ɗan uwansa? Kana ɗakin mota, ina inda nake na za ka gani. Domin hawan da ya ƙare da zikiri ya ƙare, da hawan ya ƙare, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina kaseeran waz zakirati. Kaga ana jalisu man zakarani kenan. To saboda haka Kowa don Allah, wala takfu ma laysa laka bi ilm. Allah ya ce duk abin da baka sani ba, don Allah kar ka sa kanka ciki. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kyan musuluncin mutum kada ya shiga abin da bai dame shi ba. Ba ruwanka da ɗariƙun masu ɗariƙa, ba ruwanka da walittakar masu walittaka, ba ruwanka da zikirin masu zikirin, na ruwanka? Ba za ka je kabari a tambaye ka ɗaya daga cikin waɗannan ba. Akwai kuma abin da za a tambaye ka a kabari, to ka damu da wancan wanda za a tambaye ka wani, na ruwanka da wannan? In ka damu da abin da bai dame ka ba, annabi ya ce musuluncinka ba shi da kyau. Kai wanda an yi maka shaida musuluncinka ma ba shi da kyau, yaushe za ka je wazzakirina Allah kasiran wazzakirati? Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wa idza massa an-nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fatamatta'u fasawfa ta'lamuna fatamatta'u fasawfa ta'lamuna. To ku ji daɗi dai, ai da sannu za ku ga abin da zai same ku. Ba kun zabi jin daɗin duniya na ɗan lokaci ɗan ƙarami ba, ku ji daɗin dai, za ku zama abin da zai same ku bayan wannan ɗan jin daɗi ɗan kaɗan.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Ko kuma tsafin da suke yi, ko suna da hujja ne wanda muka saukar musu akan ayi tsafi? Kai kam annabcinka mun aiko maka da littafi mai magana, haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Su kuma menene suka dogara da shi suke yin tsafi suka kafirce maka? Am ko kuma anzalna alaihim sultanan, mun saukar musu da wata hujja, huwa yatakallamu, shi wannan hujjar yana magana bima kanu bihi yushrikuna, yana magana akan hujjar yin tsafin da suke yi. Sultan hujja, ana kiran sultan hujja, ana kiran gwamnati hujja, ana kiran mai iko hujja. A surati kenan inji masu faɗi da turanci. Wata hujja suke da ita? Ainihin gwamnati, abin da ya sa mutane suke yin siyasa su kafa gwamnati, akwai wani abu wanda mutane suna son abin, sun damu da son abin, amma kuɗi ba zai iya yin abun ba, taron jama'a ba za su iya yin abun ba, sai dai gwamnati. Akwai wani abu wanda mutane ba sa son sa, suna jin tsoronsa, ba sa son ya same su, amma kuɗi ba zai iya kauda wannan abun ya hana shi zuwa ba, jama'a ba za su iya ba, sai gwamnati. Saboda haka ne mutane suka mance abubuwan da ya kawo bambanci tsakanin su duka, su haɗu akan neman su zama gwamnati don su jawo wa kansu abin nan da kuɗi ba zai jawo ba, jama'a ba za su jawo ba. Su haɗa ƙarfi ɗaya, ra'ayi ɗaya, su zama gwamnati, su tura abin nan da kuɗi ba zai iya turewa ba, jama'a ba za su iya turewa ba. Shine ake kiransa hujja, shine gwamnati, shine sultan. Fa huwa yatakallamu bima kanu yushrikuna. Mun saukar musu da wata hujja ne wanda take maganan cewa tsafin da suke yi gaskiya ne, suna da hujja cikin yinsa.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Al'adan wasu mutane, idza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha, idan mun ba su jin daɗi na lafiyan jiki da kuɗi da duki, wato da kuɗi dukiya kenan, da sarauta da farin jinin mutane, sai su ji daɗi, su ji daɗin musuluncin nan, musuluncin nan da ra'ayi yake, banda albarkan musulunci na samu wannan abubuwa, albarkan musulunci muka samu wannan abubuwa. Amma idan Allah ya kawo rashin lafiya, ko ya kawo talauci, ko ya kawo baƙin jini, ko ya kawo faɗuwa cikin abubuwan da ake nema, to izahum yaqnatun, sai su ɗebe tsammani, kai, yanzu kamar ba san abin da menene, ba san abin da ne wa Allah ba. Sai kai wa Allah wani abu ya maka wani abu, me kai masa ya halitto ka na kirki? To saboda haka ne wannan halayen mutane ne, waɗansu in sun ji daɗi ne suke komawa ga Allah.
Waɗansu kuwa sai sun sha wuya suke komawa ga Allah. Saboda haka ne hadisin da na karanta ko shekaran jiya yake cewa Allah yana cewa waɗansu mutane talauci ne fi dacewa da su, sai sun samu talauci suke komawa ga Allah, suna roƙon Allah, suna neman a roƙa musu Allah. Amma in sun samu dukiya to shikenan aikin banza iri iri, gayyan banza iri iri. In kuma waɗansu kuma dukiya ce take dacewa da su, idan sun rasa dukiyan nan, a in samu dukiyan nan sai su ji daɗi, su yi ta ayyukan alheri iri iri. In ko wani abu mai muni ya same su na matsuwa sai ce kai Allah rabu da ni, Allah rabu da ni, ban san ma yanzu kan inda zan sa kaina ba. To in musuluncin ba yawa ma kashe kansa zai yi, ina tsammanin lahiran da sauƙi, wai ya zai huta da wahala ya je lahira. Bai san lahiran ta biya ka wuya ba a wurin irinsa. Wai za a zana nasa rahmatan farihu biha, in muka ɗanɗana mutane rahama, jin daɗi ko lafiya ko dukiya ko sarauta ko farin jini, farihu biha sai su murna da wannan rahamar. Wai za a zana rahmatan wa in tusmu sayyatun, in ko wani mai muni ya same su, idahum yaqnatun, sai kaga suna ɗebe tsammanin sun yi kunuɗi, sun yi ya'asi, alhali ko la ta yasu min rauhillah innahu la yasu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Allah ya hana a ɗebe tsammanin rahamar Allah, ba mai ɗebe rahamar Allah sai wanda ya ridda. Amma musulmi kullum ya zauna cikin ƙaunar samun rahamar Allah, kuma ya zauna cikin jin tsoron Allah. Bismillah.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam yara أن الله يبسط liman yasha'u wa yaqdir inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Awalam yarau, shi ba su gani ba ne su mutanen da idan an jiyar da su daɗi su yi ta murna, in an jiyar da su wahala kuma su ɗebe tsammani, amma ita wahalar ba za ta same su sai bi ma qaddama aydihim. In kaga wahala ta samu mutum, Ubangiji ya ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk musibun da suka sauka kanku, ku ne kuka jawo wa kanku da sabon Allah. Don ma Allah yana yafe muku da yawa ne ya kama ku dan kaɗan kaɗan ɗin. Duk musiba tana zuwa wurin mutane ne saboda abin da suka jawo. Duk bala'in da ake ciki, to mu yanzu wanda muke ciki na Najeriya misali, mu muka jawo kanmu ta hanyoyi biyu. Hanya na farko, muka ɗauki dukkan ƙarfinmu wanda Allah ya ba mu. Allah ce daga girmansa sai girman annabinsa sai girmanmu, walillahi izzatu wa lirasuli wa lilmu'minin. Muka ɗauki wannan ƙarfi duk gaba ke da muka miƙa wa wanda Allah ya kiransa sharrul bariyati, innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bariyati. Muka kauce wa faɗin Allah la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Kaga nan mun taru mun yi laifi. Na biyu, akwai mutanen da Allah yake cewa yana yaƙar su, man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda yake gaba da waliyina, ni dai na shirya zan yaƙe shi, shi kuma ya fito ya yaƙe ni. To kaga wannan abubuwa guda biyu da muke cikin su, ba don a cikin mu akwai masu yawan istighfari suna tuba suna kuka wa Allah ba, wallahi da bala'o'in da za su sauka kanmu da sun fi haka, saboda abu da muka jawo wa kanmu na waɗannan abubuwa. Ubangiji yana yafe mana da yawa ne, ba don haka da abun yafi haka. Bima qaddamat aydikum awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha min ibadi wa yaqdiru inna Allah bi kulli shay'in alim. Sun ba su gani ba ne Allah shi Allah yabsutu rizqa, shi ke shimfida arziki wa man yasha, wanda ya ga dama min ibadi daga cikin bayinsa, wa yaqdiru lahu, wani kuma a kame a hana, wani a bashi da yawa har ba zai yi lissafin, bai san ma iyakan abin da ya mallaka ba, bai san iyakansu ba. Wani kuma abincin da zai ci yau, jiya ma bashi yayi, yau ko ya tafi neman bashin ma bai samu ba. Duk Allah ne yake yin haka, haka ya ga dama, haka ya ga dama ya aje waɗannan su zama aya, waɗannan ma su zama aya. Shi wanda aka ba jin daɗi sai Allah tambaye shi, ka ji daɗi? Eh, na ji daɗi, na gode, na ji daɗi, na gode. Ka ji daɗi? Eh, na ji daɗi. To wannan daɗin duniya kenan fa, wanda ko za ka mutu ka bar shi ko ya mutu ya barka.
To ka nemi daɗin lahira na gaskiya. Wannan an baka samfur ne, in za ka saya kai application, ga yadda ake yin application a samu na gaskiya din. Wanda aka wahal da shi kuma ko talauci ko ciwo, sai Allah ya tambaye ka ji zafi? Eh. Ba daɗi ko? Eh. To kar ka yarda da irin rashin daɗin lahira. Duk wannan wahala da same ka na talauci da bakin ciki koko da ciwo ɗin nan, a duniya a fili kake, da lahira ne cikin wuta abin zai same ka. To lalle tun da kaji wannan ba daɗi, ka kiyaye kanka, na gaba yafi wannan muni. To kowanne aya ce, wannan an maka aya a jawo hankalinka don wannan alherin da ka samu ya wuce gaba. Wannan ko an maka warning, wannan wahala da kaji ba daɗi, to ka rabu da ita tun daga duniya ta same ka lahira mara iyaka. Wa in tuzu sayatu ma qaddamat aydihim idza hum yaqnatun aw yarawna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi zalika laayatin. Sanin haka Allah shi yake wadatar da bayinsa in ya ga dama, wa wanda ya ga dama, lokacin da ya ga dama. Shi ke matsawa bayinsa lokacin da ya ga dama, wanda ya ga dama. Wanda ya san haka sai mai imani. Haka sanin haka la'ayatin, ayoyi ne, liqaumin, ga mutane, yuminuna, masu imani.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله أولئك هم المفلحون. Kai wanda Allah ya yalwata maka, wanda ba yalwata masa ko shine ake kiransa miskini ko? Dama su biyu ne, wannan Allah ya yalwata masa, wannan Allah ya matsa masa ko? To kai wanda Allah ya yalwata maka, fa'ati zal qurbi haqqahu wal miskin wa ibn sabili. A cikin abin da Allah ya yalwata maka, to ka kyautawa miskinai da baƙi, musamman in miskinan danginka ne. Danginka kam ko bai zo miskini ba, bai zama fakiri ba, in kana da abin taimaka masa dole ne ka taimaka masa, tunda Allah ya ce haƙƙinsa ne yake hannunka. Wa ati zal qurbi haqqahu wal miskina, haka miskini ka bashi haƙƙinsa. Wato wanda yake da abu, wanda ba shi da shi, kamar Allah ya haɗa su da bi karɓi naka wajensa, bi karɓi naka, na sa naka hannunsa ne, karɓi naka wajensa. Kamar an ba mai rabiya ne wanda za su karɓi rabonsu ko suna bi karɓi naka, karɓi naka, na bashi ne ya ajiye, karɓi naka, karɓi naka. Wa ati zal qurbi haqqahu, ka bai dangi makusata ka ba su haƙƙinsu. Wal miskina, haka miskinin da ba danginka ba, shi ma ka ba shi haƙƙinsa. Wabna sabili, matafiyi wanda guzurinsa ya yanke, ka ba shi haƙƙinsa. Ko da guzurinsa bai yanke ba, in ba mai sauka a hotel ba ne, kai ne za ka saukar da shi a masaukinka, ka ba shi abinci har zuwa kwana 3 in kana da iko. Wabna sabili, har ma malamai sun ce idan mutum danginsa suna cikin wahala, suna cikin wahala, sun rasa yadda za su yi, suna gani sai ya ɗauki sadaka ya ba dangin wani. Allah aka ce Allah bai karɓi wannan sadakar ba, tun daga wanda Allah ce fara da shi bai fara da shi ba. Saboda haka mai da hankali musamman akan dangi, dangi dole a kula da su. Wa ati zal qurbi haqqahu, sannan dole a sadar da zumunta. Wal miskina, miskini kuma a bashi sadaka, a bashi sadaka. Ko da mutum ne yana magana sai ce zan aika wajen wani a karɓo mini bashi, wani kuma yana zaune a wurin, sai wuf ya tafi wajen wani, in an jiwa wani zai aiko yana neman bashi kashi. Shi wanda ya ce zai aika ne wasu bashin nan zai ji daɗin wannan mutum? To Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifu lahu ad'afan kaseera. Wane ne zai bai wa Allah rance, rance mai kyau, in ya zo biya ya ninninka, ya ninninka? Sai wani ya zaga ce kar ku ba Allah bashi, kar ku ranta masa, ai mai mawadaci ne, kar ku bashi bashi, kar ku ba da sadaka, kar ku ba da sadaka, kar ku ba kuma miskine sadaka, a hana su bara, a hana su bara. To in fa an hana su baran nan, wanda ya mai da su suna baran nan zai mai da kai kai ma mai bara, ko a duniya ko a lahira. Dole duk wanda zai hana bara sai ya bai wa masu bara abin da za su ci. In baka ba masu bara abin da za su ci baka hana su bara, za ka gamu da Allah da ya ce A bashi ta hannunsu, a bashi bashi amma ta hannunsu. Su miskinai da fakirai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mai da su ayoyi ne, ya ce in an fidda zakka maza maza kai musu, in an yi yaƙi an raba ganima maza maza kai musu, in an yi fai'u wato an kori kafirai ba yaƙi ba sun bar dukiya a ba raba a kai musu. To in ba samu zakka ba, ba samu ganima ba, ba samu fai'u ba, sai ce to yanzu kam a bani rance in basu, a bani rance in basu. Sai wani ce kar ku ba Allah rance, da Allah zai zauna lafiya da Allah. To duk satan da ake yi nan, fashi da makami da ake da duk bai da mutane ba, sai baran da ake zai dame su. Adal gurbi haqqa wal miskin wa ibn sabil, zalika yin haka khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, shi yafi a wurin mutanen da suke neman yardan Allah. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah fa ulaika, masu yin haka wanda Allah ya yalwata musu, suna taimakon danginsu, suna taimakon miskinai, suna taimakon matafiya, wannan suna yi don Allah kuma suke yi don Allah suke yi. Fa ulaika waɗannan humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo a wajen Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.